Yaro ne mu kuɗi tun abin saye bai zo ba. Sa Rana.
Amma Hajiya, wani laifi na aikata haka?
Kai talaka ne, a caɓa kake yi, mashin ɗin ma ba naka bane, taɓa ka lashe kake yi. Ta ya kake tunanin zan ɗauki ‘'yata daga wannan duniyar na maida ta duniyar ka?
Amma Hajiya.
A'a, zan baka ₦2 miliyan. Sai ka sake sabuwar rayuwa.
Jahilci ne wai ke damunta ko yarinta? A ce saboda wannan wawan ɗan acaɓa ta ita kula Alhaji Mai Dala?
Ke dai bari ƙawata, nama bai zo hannun mai wuƙa bane.
Ai ku da ya sha suya.
Sa Rana daga kamfanin K Doka Entertainment Nigeria Limited.
Ko bayan raina, Jamil shine angon Fadila.
Ki san me ke miki ciwo kuwa? Jamil kike so. Kuma kin fi kowa sanin Jamil ba shi da kowa, ba shi da komai.
Wallahi ban taɓa zaton akwai ran da yaya Jamil zai buɗe baki ya ce ya rabu da anti ba.
So kike ki zubar da mutunci na a idon duniya?
Ka nemi kuɗi, ka tara kuɗi, za ka samu duk abin da kake so a rayuwarka.
Har yanzu dai ranka ya daɗe, ban fahimce ka ba.
Sa Rana ya baje hajarsa domin ganin ɗansa ya sace zuciyarta. Kai ka ji mata masu soyayyar ƙunar baƙin wake. Sa Rana.
Kai, a je gidan shi a fito da komai da komai a gidan shi.
Wallahi yau abin da zan ci ma a gidan nan wallahi ban da shi.
Yanzu kai nawa ne kuɗin naka?
3,800,000.
Cash kake so ko transfer?
Cash nake so, ina so na gansu kuru-kuru ne.
Ku tafi da baba, a sai mai kai aminci wani zai ishe shi enough.
Kai, dakata. Ya baban kuɗi ba za a wuce kawai da shi.
Ku je, kai ka samu a mota ba kuɗinka.
Sa Rana. Amma dai idan aka ci gaba da turzawa, to fa matan kaɗi zai shiga tulu. Ai kuwa ya sa musu ranar baƙin ciki a rayuwarsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, kuɗi na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba wai rabuwa ba ce, cin amana ne saboda abin duniya.
Yau na ga Alhaji Mai Dala ɗin nan fa. Mai Dala?
Ko dai mamanki ta baki wani cin hanci ne?
Sa Rana, labari Anas K. Doka.